Ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. Hajiya Mira za ta kasance da ku a cikin garin Saudiya tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani. Za ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kinfi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai. Akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Adam Reza ya wallafa. Bangaren Inna kuwa, tana shiga gidan ta fara shiwa Siyama albarka, tana mata godiya da fatan Allah ya tabbatar da wannan auren nasu da Adamu. Bayan an gaisa ne ta gabatar da kanta a gurin Umma, ta ce, "Ni ce kakar mijin ita Fatima, kuma uwa a gurin Adamu. To yanzu dai babu wani kauce-kauce, ni da ke duk ba yara ba ne, don haka bari a yi magana ta hankali." Umma dai ta gyara zama, Siyama ma ta zauna da kyau domin jin da me kuma wannan matar ta zo. Fati kuwa yan biyunta ta kwasa suka tafi ɓangaren su Zulai. Ta ce, "To magana ne akan komawar Siyama zuwa ɗakinta, domin yanzu haka yaron yana tare da mu ya koma addinin ku, wato na musulunci, duk saboda yana son wannan yarinyar. Yanzu haka ubansa ya rasu saboda zafin abin da ɗan nasa ya yi, zuciyarsa ta buga ya faɗi mushe. To shi dai yaro ya gane gaskiya, don haka na ce zan zo kafa da kafa, baki da baki, domin na nema masa wannan alfarmar. Shi kuma wanda kuke so ku bawa ita shi Siyama, to wallahi mutumin banza ne. Na farko dai ba shi da hankali domin yana shaye-shaye. Kin ga kuwa mai hankali ai ba zai sha abin da zai cutar da shi ba. Don haka nake baki shawara kar ki aura masa yarki, domin ni ba zan bawa yata mai shaye-shaye ba. Sannan shi yaron ba komai gare shi ba, aikin yi ma sai yanzu ne ya samu." Sosai Inna take ta kushe Ibrahim, ita a dole sai Adamu ya samu Siyama. Sai da Umma da Siyama suka gama sauraron ta kafin Umma ta ce, "To insha Allah za a yi shawari, bari iyayen nata su dawo." Sosai Inna ta yi murna har da kawo musu tsarabar Saudiya, wai in ji Adamu. Tana fita Umma ta ce, "Ikon Allah, ita kuma wannan fa?" Siyama ta yi murmushi kawai domin ta gane Inna. Da za ta iya magana da ta faɗa wa Umma cewar haka halin matar yake, domin Adam ya sha bata labarinta. Umma ta sake tambayar Siyama da gaske ne yaron ya musulunta. Siyama ta ce bata sani ba. Ko da Yaya Bala ya dawo, Umma ta yi masa maganar, sai cewa yayi wannan maganar banza ce. Suna taya shi murna da ya gane gaskiya na musulunta da yayi, amma dai Ibrahim ko hauka yake yi to ya riga ya bashi Siyama ko baya numfashi. Sosai Siyama take ta mamakin wai Adam ya musulunta. Ita dai gaskiya bata yarda ba har sai da Fati ta tabbatar mata. Sosai ta yi mamaki da hakan don bata kawo wannan katon arnan zai iya musulunta ba. Sai ta yi tunanin lokacin da ta ce za ta koma addinin su saboda tana son sa, daga baya kuma za ta koya masa santa, sai ita ma ta jawo shi addinin musulunci. Gashi Allah ya tabbatar mata. Sai ta ji wani farin ciki ya mamaye ta na jin yanzu shi ma ya dawo addinin ta. Ta san cewar Pastor Daniel ba zai taɓa yarda ba, shi yasa Allah ya ɗauke shi. A ɓangaren Aida kuwa, dukkan wannan abin da ke faruwa da Siyama tana sane. Yanzu ba ta da burin da ya wuce a ce ta samu Siyama ta zauna ta bata haƙuri. Gashi yanzu fita waje ma ya zame mata wahala. Ranar tana fita aka biyo ta da gudu, Allah ya ƙwace ta. Yanzu haka tana son batar da kama ne ta je gidan su Siyama domin ta nemi yafiyarta. Hakan yasa ta saka baƙaƙen kaya, ta sanya niqab da baƙin hijabi. Sai dai tana fita ƙofar gida mai gadin gidan nasu ya kira ya sanar da su fitowarta. Dama tun lokacin da suka tabbatar da an sake ta daga hukuncin kisa da aka yi mata, suka kudurta aniyar cewa sai sun kashe ta da hannunsu. Aikuwa tana fitowa yaran manaja suka kama ta suka tura ta a mota, suka ɗaure mata baki. 'Yan iskan da suka hayo mutum uku suka yi mata fyaɗe na rashin imani, sannan suka ɗauke ta suka jefa ta a wani ƙaramin ruwa suka bar gurin. Washe gari kuwa sai aka tashi da ganin gawarta. Ita ko Badawiya sun ɗaura aure da wannan yarinyar ba tare da kowa ya sani ba. Yarinyar ta dawo kamar ‘yarta, ta sakar mata komai domin ta yarda da ita. Sun kwashi kusan watanni 2 da yarinyar. Ranar ta dawo daga kasuwa ta shigo gida a gajiye, ta samu yarinyar tana lalata da ‘yarta ‘yar shekara 1 da watanni.
Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane dama ta saba yin haka da yarinyar. Nan kuwa Badawiya ta shiga dukan yarinyar tana tattaka ta, babu abin da yarinyar ke yi sai kuka tana ba ta haƙuri. Badawiya na kuka ta jefo ta waje tana faɗa mata cewar ta sake ta saki uku, shegiya tsinanniya 'yar asara. Haka mutanen unguwa suka zo suna kallon ikon Allah. Yarinyar ta share hawayenta ta ci alwashin wallahi sai dai a yi haihuwar guzuma ita da Badawiya. Badawiya tana zuwa asibiti da 'yar tata suka tabbatar mata da cewar ai yarinyar yanzu a buɗe take domin ba tun yau ake amfani da ita ba. Sati ɗaya da yin haka gaba ɗaya Badawiya ta shiga damuwa, tana ta tunanin cin amanar da matar tata ta yi mata. Me zai sa ta yi lesbian da yarinya ƙarama? Amma dai wannan akwai 'yar shegu wallahi tallahi. Haka yanzu idan za ta je aiki sai ta tafi da yarinyar ta dole. Ranar tana shago tana kasuwancinta, wannan yarinyar ta shigo tana ba ta haƙuri akan ta mayar da ita. Sosai Badawiya ta shiga masifa, ta taso da niyyar dukan yarinyar amma ta ji saukar wani abu mai ɗumi a fuskarta, wanda cikin sakan ɗaya da saukarsa ta ji fuskarta na ɓayewa. Yarinyar kuwa tana watsawa ta ɗauke yarinyar Badawiya ɗin ta gudu da ita. Ita kuwa babu abin da take yi sai kuka, tana jin yadda naman fuskarta ke tsiyayewa. Cikin kwana 5 ta dawo kamar biri, fuskarta ta kwaɓe babu kyawun gani. Haka har kan ƙirjinta zuwa cikinta duk acid ɗin ya taɓa. Lokacin da ta kalli fuskarta a madubi ita kanta ta tsorata, bata gama da kukan zuciya ba na fili ya zo, wato ɓatan yarinyarta. Sosai Badawiya ta dawo a bar tsoro, domin idan ka ga yadda ta koma dole ne ka gudu. Sai kasuwancinta ya fara ja da baya domin yanzu tsoronta ake yi. Ganin haka ta nemo wanda zai dinga taya ta, amma ya dinga satar mata kuɗaɗe. Hakan yasa ta kore shi ta je gidansu ta ɗauko wani ƙaninta wanda da ƙyar suka gane ta. Shi ma dai haka yake ta gina kansa. Cikin shekara ɗaya shago ya lalace. Daga ƙarshe ma ya gudu ya buɗe nasa shagon ya ci gaba da siyar da kayansa. Sosai Badawiya ta shiga wani hali tana tunanin rayuwarta ta baya. Hakika tun farko su ne suka fara ɓata rayuwarsu, sun guji iyayensu. To ta yaya za su ga daidai? Sun yi fito na fito da umarnin iyayensu saboda suna ganin suna da kuɗi. Yanzu ina kuɗin, ina kuma kyawun da suke takama da shi. Adawiya yana Ingila a gidan kaso, ita kuma gata ba ta da maraba da birin wasa. Lallai la'anar Allah ta tabbata ga dukkan wanda ya raina iyayensa. Gashi yanzu ba sa raye, bare ta je ta nemi yafiyarsu. Sosai kuma take tunano abubuwan da suka yi wa Siyama na sharri da kage da zamba. Yanzu gashi duka abin ya dawo kansu. A ɓangaren Sani kuwa babu yanda Nana bata yi ba, amma Sani ya nuna mata ƙarara baya son ta kuma bata taɓa burge shi ba. Ta yi kuka iya kuka amma bata bari ya gani ba, kuma bata taɓa kai wa kowa matsalar ta ba. Farko ta yi tunanin za ta iya shawo kansa amma abin ya ci tara. Yanzu aure kusan shekara 3 amma babu abin da ya shiga tsakaninsu. Gashi duk wata irin kyautatawa da ya dace ta yi masa tana yi masa, har ma wanda bai zama dolenta ba. Inna ta yi magana akan haihuwa har ta gaji. Tana masa girki kullum. Idan zai fita takan rako shi ta yi masa fatan alkhairi. Idan ya dawo zai same ta ta yi wanka, kuma ta tare shi ta haɗa masa ruwan wanka, ta shirya masa abinci. Kuma duk lokacin da ta yi hakan baya hana ta, har ma ya yi mata godiya. Sannan ƙananan kayansa takan saka a inji ta wanke. Sosai take tunanin wacce irin zuciya ce ga Sani. Ta san ana cewa zuciya na son mai kyautata mata, to amma shi tasa ba haka take ba. Sannan shi ma dukkan wani abu da miji ke wa mata yana yi mata. Wani lokacin shi da kansa zai siyo wani abin ya bata. Gashi zuciyarta kullum ƙara narkewa take a sansa. Wani lokacin sai ta ji kamar ta fara yawo tsirara a cikin gidan. Wasu lokutan kuma sai ta ji kamar ta haike masa dukkan abin da zai faru ya faru. Ranar tana zaune a falo tana chatting a WhatsApp, ta ga wani group wai sirrikan kula da miji. Dariya ta yi tana jin to ai ita idan wannan ne sai dai ta koya musu. Har za ta wuce sai ta shiga. Minti 5 da shiga ta ga an turo da dabarun yadda zaki kula da mijinki ki mayar da shi yadda kike so. Sosai ta shiga karantawa tana jin to ita har fiye da wannan ma ai ta yi. Sai wata zuciyar ta ce to ta yi wa admin ɗin magana mana ko za ta bata shawara. Ai kuwa ta yi mata magana ta voice, ita ma ta amsa suka gaisa. Ta ce dan Allah dama shawara nake nema. Naga kun turo sirrin riƙe miji ne a cikin group, kuma a cikin abin da kuka lissafo babu wanda ban yi ba, amma komai ya ki tafiya daidai. Matar ta ce kushe ki yake yi ko ku aure zai ƙara ko kuma ba ma ya nuna miki yana jin daɗin kasancewa da ke. Gaban Nana ne ya faɗi jin batun aure zai ƙara. Sai da ta haɗiye wani yawu kafin ta bata labarin abin da ke faruwa a gidan aurenta. Matar ta yi murmushi ta ce lallai kam wannan mijin naki ina ganin dai ba shi da lafiya. Idan ba haka ba waye zai ajiye mata har kusan shekara 3 amma shiru?
Kuma babu faɗa babu zagi. To gaskiya dai batun akwai sake, wai mai kaza ya ci kai. Nana ta ce ban gane ba shi da lafiya ba. Matar ta ce to yanzu dai bari in baki shawara guda ɗaya. Idan har bata yi aiki ba to wallahi mata maza kika aura. Nana ta ce na shiga uku, ranki ya daɗe. Yaya daga tambaya kuma kina son ciwa mijina mutunci? Matar ta ce haba yar uwata, gaskiya na faɗa miki, amma dai bari mu tabbatar. Matar ta ce daga yanzu bayan girki kar ki ƙara yi masa komai, shi ma girkin idan kin yi kar ki zuba masa, sannan idan ya zo zai ci ki zo falo ki zauna da ƙananan kaya. Yana ci kina wasa da waya, kina yi kamar baki san yana gurin ba. Kullum haka zaki dinga yi masa, kar ki dinga nuna kin san da wanzuwarsa a gurin. Ko magana yayi ma kar ki amsa a lokaci ɗaya, sai yayi kamar sau uku ko huɗu. Sosai Nana ta shiga girgiza kai tana jin tabbas za ta iya. Bata fara a ranar ba sai a washe gari. Bayan ta gama haɗa abin kari bata je ta taso shi ba, haka ya taso da kansa ya zo gurin cin abinci yana jira ta zo ta zuba masa, sai ya ga tana chatin abinta. Haka da zai fita ma har da satar kallonta. Ko da ya dawo ya same ta zaune kamar bata san da dawowarsa ba, har da sallama ya sake yi amma ta yi kamar bata ji ba. Yana ta zuba ido ko za ta haɗa masa ruwan wanka, nan ma ya ji shiru. Haka ya shiga wanka yana tunanin sauyin nata. Haka suka cinye kwanaki 3, gaba ɗaya kansa ya ɗaure. Ranar yana gurin aiki yake tunanin to menene ya faru? Wata zuciyar ta ce ta gaji da yi maka bauta ne kawai. Haka ya kasa aiki yana ta mamakin abun. Ko da ya dawo gida yau ma kamar kullum sai dariya take yi, shi kuma ya tsaya yana kallonta. Ya ce Nana, ta yi kamar bata ji ba. Ya sake cewa Nana, nan ma ta yi banza. Sai ya shiga ciki ya barta. Yana shiga ya kwanta yana kallon sama. Sai ya cire rigarsa ya fito waje yana kiranta. Sai da ya zo kusa da ita kafin ta amsa da cewa yaya ka dawo? Sanda dawowa. Cikin faɗa ya fara cewa wannan wani irin banzan hali ne kike son ɗauko wa kanki? Kin mayar da ni banza, kina nuna kamar baki san da ni a gidan ba ko? To daga yau babu ke babu riƙe wannan wayar, na faɗa miki. Ya faɗa yana ƙwace wayar. Lokaci ɗaya ta fashe da kuka tana faɗawa jikinsa. Sosai jikinsa yayi sanyi. Jin ta ƙi yin shiru yasa ya fara lallashinta, sai kuma ta ƙwace jikinta ya ce don Allah zo ki haɗa min ruwa. Ta ce ban iya ba. Shiru yayi yana binta da kallo. Washe gari ma dai haka ne ya sake faruwa. Ko da ya dawo gida ya zaunar da ita ya ce ta faɗa masa damuwarta. Ta ce babu komai, babu yanda bai yi da ita ba. A ranar cikin dare tana barci ya shiga ɗakin ta ya kunna wuta, ai kuwa ta tashi a tsorace. Ya zauna a bakin gado yayi shiru. Ganin haka yasa ita ma ta zauna tana kallon sa. Ya ce Nana, yayi maganar a hankali yana kallon ta. Sai ta tsorata jin muryarsa, ta kalle shi tana jin barcin nata na washewa. Ya ce kina ganin kamar bana son ki ne yasa naki haɗa shimfiɗa da ke ko? Nana ta waro idanu tana toshe baki. Ya ce Nana, lokacin da aka yi auren mu bana jin son ki ko kaɗan, amma daga lokacin da na fara zama da ke na ji na kamu da son ki mai ƙarfi domin yadda kike kyautata min. Sai dai Nana ina tausaya miki domin ina miki kallon yarinya ne, ni kuma na san kaina. Hakan yasa na yi wa kaina alƙawarin ba zan kasance da ke ba har sai kin kai wannan yanayin da na ce. Son ki na sanya rinjaye a kaina, amma haka na daure. Nana babu zuciyar da za ta samu irin kyautatawar da kike min amma ta ji ba ta son wannan. Ko da zuciyar kafiri ce bare ta mai imani. Nana ina son ki sanda ba zan kwatanta da naki ba domin nawa yafi yawa. Sosai Nana take mutsinin kanta ko za ta farka daga wannan mafarkin mai wuyar tabbatuwa. Jin ta yi shiru ne yasa ya kama hannunta sai ta tsorata ta ce na tashi ko? Jawo ta yayi jikinsa ya fara sakar mata kiss wanda yasa ta dawo zahirinta. Washe gari kuwa ta shirya masa karin kumallo ya zo suka ci tare. Tana kunya tana mamaki har suka ci wanda ita bata ci da yawa ba. Da zai fita ma tsabar kunya sai daga nesa ta yi masa rakiya. A ranar da dare Sani ya mayar da ita cikakkiyar mace ko matar aure, kuma ya same ta a budurwa kamar yadda dama ya yi zato. Sai ta gane kuranta kuwa domin kamar yadda ya ce mata yana tausayinta ne sosai. Bangaren Adam kuwa har gurin aiki yake bin Yaya Bala yana ba shi haƙuri, amma ya ce masa sun yi wa Siyama miji. Haka zai zo ƙofar gidan tun safe, lokacin sallar azahar a yi da shi, la'asar ma haka har da magariba, wasu lokutan ma har da isha. Babu yanda bai yi da Siyama ba, amma yanzu ko reply ba ta masa. Ita ko Umma gaba ɗaya tausayinsa ne ya kama ta, sai ta sami Yaya Bala da zancen ko za a aura masa ita, shi kuma Ibrahim ɗin ya auri wacce aka ce. Amma Yaya Bala ya ce sam, idan har Ibrahim bai auri Siyama ba sai dai shi da kansa ne ya ce baya so ko kuma ya mutu ne. Hakan yasa ya ƙara samun Ibrahim akan ya turo a tsayar da rana. Ai kuwa Daɗi ya haɗa masu zuwa aka tsayar da rana wata ɗaya kacal. Haka lokaci yake tafiya ana ta shirin biki. Ana haka Baba Hassan ya ba da shawarar ko za a haɗa Nasiru da Jidda sai kawai a haɗa bikin tare kowa ya huta. Lokacin da aka faɗa wa Nasiru kuwa kamar yayi kuka domin sun gama shiryawa da yarinyar da yake so. Bari yayi sai an gama wannan bikin kafin ya saka maganar, amma haka ya daure a fili ya nuna jin daɗi, a zuciyarsa kuwa kamar zai fashe. Abinda Siyama ta yi ya zame musu izina, hakan yasa bai tada hankali ba. Ita kuwa Jidda tana jin labarin murna ta yi sosai domin dama tana son sa, kuma ga ƙuruciyar da ke damunta. Lokacin da Siyama ta ji labarin rasuwar Aida sosai ta yi kuka, ta je har gida gurin su Jamila da Jamilu ta yi musu ta'aziyya, sannan ta sanar da su cewar yanzu za ta maye musu kamar Aida. Ko me suke buƙata kawai su tambaye ta kansu tsaye. Sosai Jamila take ta kuka, Jamilu kuwa ya kasa kukan sai idonsa da ya ja sosai domin ba ƙaramin tashin hankali mutuwar Aida ta jefa su ba. Ita ce komai nasu, ba su da kamarta. Lokacin da Siyama za ta fita, Jamilu ya bi ta a baya ya tsayar da ita ya fara bata haƙuri. Sai lokacin da ya fara kuka, yana kuka yana faɗin, dan Allah ki yafe min anti Siyama, wallahi dukkan abin da ya faru anti Aida ce ta tsara min komai. Ta ce wai ta san kina da tausayi zaki iya aure na, shi kuma yayanki ya auri Jamila, kuma ita ce ta. Da sauri Siyama ta ɗaga hannu alamar ya isa, ta fita daga gidan da sauri tana sakin kuka. Har yanzu ba ta ganin laifin Aida sai nata, domin kuwa tabbas ita ce butulo. Ta san da Aida ce ta samu irin ɗaukakar da ta samu sai ta ji daɗi, kuma sai ta sama mata gurbi mai kyau. Haka dai ake ta shan biki wanda babu irin zagi da kushen da Inna bata yi ba, amma dai Ibrahim ya tsaya akan samun burinsa. Ita kanta Hajja ta yi har ta gaji. Sani da abokinsa Ziyach ne kaɗai ke bashi ƙwarin gwiwa, sai kuma Nana da ita ma take so ya auri Siyama domin ta san irin son da yake yi mata. Sai Fati da ita ma take son Siyama ta auri Ibrahim ɗin domin ba ta son ƙara shan wahala a karo na biyu. Adam zaune yake a gaban Dadi yana roƙonsa har da hawaye akan ya taimaka masa. Dadi ya ce babu wanda zai tauye wa haƙi a cikinsu, ya je ya ci gaba da addu'a kawai akan Allah ya zaɓa wanda ya fi zama alkhairi a cikinsu. Sosai ya mayar da hankali akan karatunsa, amma yakan je gidan su Siyama ɗin duk da kuwa Yaya Bala ya faɗa masa cewar haramun ne nema a cikin nema addinin Musulunci. Jin haka yasa ya ɗauke kafa da zuwa, sai dai bai daina tura mata sakonnin ban haƙuri ba. Ita kuma ko karantawa ba ta yi za ta goge. Zaune yake a gaban malamin da yake koya masa karatu. Bayan sun gama ɗaukar karatun, sai malamin ya kalle shi ya ce, Malam Adamu, na ga kamar kana cikin damuwa, me zai hana ka dinga yin wannan addu'ar? Adam ya ce, tabbas malam ina cikin damuwa sosai domin ina jin kamar zan mutu ne malam, wallahi bana iya yin komai tsabar damuwa. Malamin ya ce, haba Adamu, kana musulmi amma ka bari damuwa ta yi maka irin wannan ɗaurin? To ga maganin damuwa. Idan mutum ya musulunta sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koya masa sallah, sannan ya umarce shi ya riƙa yin addu'a da waɗannan kalmomi domin samun nutsuwar zuciya da ruhi. Ya Allah ka yi min gafara, ka ji ƙaina, ka shirye ni, ka amintar da ni daga bala'i, ka azarta ni. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kuma ka shiga masifa ka dinga faɗin wannan addu'ar. Mu na Allah ne kuma haƙiƙa mu masu komawa ne zuwa gare shi. Ya Allah ka bani ladan haƙurina akan wannan masifa kuma ka mayar min da abin da ya fita alkhairi. Sosai malamin yake ta maimaita masa har ya riƙe. Ai kuwa tun haƙurin ya fara jin zuciyarsa na masa wasai. Ai kuwa bai daina faɗa ba har ya zo gida. Ita ma anti ya bata ya ce ta dinga yi. Duk lokacin da Adam ya je gurin malamin nan sai ya bashi wata addu'ar. Cikin lokaci kaɗan ya samu addu'o'i. Hakan ya sa kowane lokaci bakinsa baya hutawa. Ana saura sati ɗaya biki, Inna ta ƙara ɗaukar ƙafa ta je gidan su Siyama. Wannan karan har da kuka abinta, wai dan Allah su taimaka ko wayo ne a yi gurin ɗaurin auren a sauya suna sai a ce wa Ibrahim ɗin mantuwa liman yayi. Idan ma kuna tsoron faɗa wa limamin da zai ɗaura auren to ni ku haɗa ni da shi, wallahi zan masa bayani. Ni fa san ba ku gane nufi na ba. Aura mata Ibrahim ɗin nan wallahi kuskure ne. Ganin haka yasa Umma bawa Inna haƙuri akan za a yi yadda take so. Ko da Inna ta fita, dariya Umma ta yi tana jinjina wannan tsohuwar. Washe gari Yaya Bala ya je har ɗakin Siyama ya zauna da ita ya ce, Siyama, tsakaninki da Allah kina son Ibrahim? Siyama ta kalle shi da mamaki sai ta yi rubutu a waya ta nuna masa. Yaya Bala ya girgiza kai ya ce, to Adam fa kina son sa? Ta sake yin rubutu ta nuna masa tana kuka. Sosai ya tausaya mata ya tashi ya bar ɗakin ya ce ta shirya za su je asibiti a yi gwaji. Ba su samu zuwa a ranar ba sai da aure ya rage kwanaki 3 sannan aka tafi da Siyama da Nasir da Jidda wacce sai kauɗi take yi kamar ba amarya ba. Shi kuwa ango kamar ya doke ta. Haka aka yi wannan gwajin cikin ikon Allah kowa lafiya. Bangaren genotype shi ma duk lafiya, tsakanin Nasir da Jidda akwai aure. Ana zuwa kan na Siyama kuwa abin da suka gani din yasa Yaya Bala shiga tashin hankali. Lokacin da Siyama ta ji abin da likitan ke faɗa, wani irin ƙara ta saki wanda bata sani ba, sanin ta sulale a gurin. Da sauri likitan ta fita da gudu ta kira babban likita ya zo. Babu abin da Yaya Bala ke faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake ta zagayawa a cikin harabar asibitin. Jidda kuwa kuka take sosai ganin yadda Siyama ta sulale a gurin. Cikin ƙasa da rabin awa ta farka da Wani irin ihu tana faɗin, "Ya cuce ni, wallahi ya cuce ni." Sosai Yaya Bala da Nasiru suke kallon juna jin tana magana. Lokaci ɗaya suka rasa mai ya dace su yi, murna ko bakin cikin abin da ya same ta. Haka suka dawo gida, babu abin da Siyama ke faɗa sai Allah ya isa, ya cuce ta, gashi ya ki faɗin abin da ya yi mata. Sosai Umma da su mama suka shiga damuwa da wannan sabon tashin hankalin. Gashi dai maganar ta dawo, amma wani abin ya sha gaban wani. Kowa ya yi jingunjigum, an rasa mai cewa komai. Haka dai har aure ya rage kwanaki ɗaya, an rasa yadda za a bullo wannan abun. Sai Kawu Inuwa ne ya ce ya zama dole fa a je a sami iyayen wannan yaron domin su san halin da ake ciki. Shi kuma wancan tsinan namijin nata na farko ya je shi da Allah, kuma wallahi ba za mu bar shi ba sai an shiga kotu da shi. Ana gobe za a ɗaura aure. Kawu Inuwa da Yaya Bala da yamma suka taka har gidan Alhaji Shu'aibu Wada, aka tarbe su. Sai da suka gama gaisawa kafin Yaya Bala ya fara magana cike da sanyin jiki ya ce, "Alhaji, dama akan batun auren da za a ɗaura gobe ne. To gaskiya mun je an yi gwaji, kuma abin da aka gani din shine babu daɗi. Kuma muka ga dacewar a sanar da ku kafin a ɗaura auren." Dadi ya karɓi takardar da Kawu Inuwa yake nuna masa ya karanta yana sakin salati. Salis ya karɓa ya duba ya yi shiru, ya kasa cewa komai. Dadi ya kalli Yaya Bala ya ce, "Ba na tunanin wannan matsalar za ta sa a fasa wannan auren. Saboda haka babu wata matsala." Yaya Bala ya ce, "A Alhaji, kar a yi haka, a kira yaron a ji daga bakinsa. Idan har ya yarda zai zauna da ita a haka to." Dadi ya sa Salis ya kira masa Ibrahim da suke tare da Inna ana ta fafatawa. Jin kiran daga Dadi ne kuma ta san da bakin da suka zo, ita ma ta biyo bayansa tana ci gaba da yi masa ruwan bala'i akan muddin ya yarda ya auri Siyama to kar ya ƙara shigo mata ɓangare. Bayan ya zauna ne ya gaida Kawu Inuwa kansa a ƙasa, su ma suka gaida Inna da ta tsaya daga nesa tana musu wani irin kallo ta ce, "Hala wani mugun halin nasa ne ya fito kuka gano za a fasa auren ko?" Yaya Bala ya ce, "Babu ko ɗaya kaka." Inna ta ƙaraso ciki tana faɗin, "To ai ka san yaron ne fa yana da aibu kala kala daban-daban wallahi. Kun ga yayi shaye-shaye kuma yayi zaman cikin turawa, sannan gashi wani salo-salo yake tafiya. To dawowarsa nan shine kuka ga har yayi kyawun gani har haka wallahi. Amma da ko hannu ka saka masa a baki ba zai iya cizawa ba, sai dai ya lasa kawai ya bar sauran. Da fa wallahi dan dolo ake ce masa, amma yanzu kalle shi kamar ba shi ba. Kuma fa da makaniken mashin ne da ƙananun motoci. Haka kullum za ku gan shi cikin ƙazanta, ko abinci ba za ku iya ci ba idan ya zo kusa da ku. To amma yanzu kalle shi har wani ƙamshi yake yi, amma dai bai kai shi Adamun da ya fara auren ita model ɗin ba." Har inda za ta ɗora, Adam ya shigo falon riƙe da carbi a hannu, bakinsa ɗauke da sallama. Suka amsa suna bin sa da kallo. Wani banzan kallo Kawu Inuwa ya bi shi da shi, yana jin wani irin tsanar yaron a ransa. Inna ta ce, "Allahu akbar, kun ga ɗan halakko ana maganarsa sai gashi ya zo. To wallahi ba za ka mutu da wuri ba Adamu." Adam ya gaida su zai wuce, Dadi ya tsayar da shi. Dadi ya kalli Ibrahim ya ce, "Ibrahim, wata ƙaramar matsala ce ta taso, shine iyayen yarinyar da zaka aura suka zaɓi su faɗa maka gaskiya." Dadi ya ce, "Sun je gwaji ne, sai dai gwajin ya nuna cewar mahaifar yarinyar ta lalace sakamakon allurar take yi na hana zaman ciki. To hakan ne ya lalata mahaifarta, kuma an samu nasarar hakan." Lokaci ɗaya falon ya yi shiru. Adam kuwa gabansa ne ya faɗi domin tabbas ya tuna shine ya yi mata wannan abun, kuma gaba ɗaya ya manta. Inna ta yi ta ce, "Wai wace yarinyar kuma wace mahaifa?" Dadi ya ce, "Ita Siyama ɗin mana." Inna ta hau salati ta sanar da Ubangiji, sannan ta ce, "San ba a nan gidan ba. To saboda me ake yin aure? Ai domin a haihu ne. To ina ribar aure ba a haihu ba? To mun gode wa Allah da ya sa ba a ɗaura auren ba. Yanzu gaba ɗaya Ibrahim da shi da Adamu babu wanda zai aura. Ita wannan wace irin yarinya ce haka da ba ta da rabo da abin faɗa? Ni faɗa ma wallahi ban gama yarda da yarinyar nan ba, tunda aka ce wai ba ita ce a cikin bidiyo ɗin nan ba. To ashe dai ta gama lalata mahaifar ne. Ta kwaso jiki ta manne wa jikokina. To in banda bala'i, ga Salis ga Adamu, yanzu kuma ga Ibrahim. Anya kuwa haka ta bar su? Ina ga zuwa gaba Sani da Sadiq ma duk sai ya haɗa da su wallahi."